Magana ne akan content creators waɗanda suke saka abubuwan da suka danganci batsa, maybe a story ne ko kuma su buɗe shafi su ta saka bidiyoyi na abubuwan da ake yi na baɗala. Za ku ga na saka wannan hoton wannan Young Alaja ɗin, za ku ga yana reciting Qur'ani, duka content ɗinsa akan Qur'ani ne kuma abin da ya danganci Musulunci. To amma wani abu da nake so na gaya mutane shine ba sai ka yi abubuwan iskanci ko na banza kake samun mabiya ba. Wannan Young Alaja kawai ya isa ka gane kan cewa kawai idan Allah ya za ka yi ɗaukaka za ka samu, amma duk wannan saka abubuwan banzan da kuke yi a shafuka kuna ganin zai yi growing, ba zai yi growing ba. Saboda idan ka je ka duba, na farko ka saba dokar su wayannan shafukan na sada zumunta da kake saka musu abubuwan batsa, musamman wanda suke sa abubuwa a stories. Bayan ka saba wannan dokokin, kana zaune zaka gani wataran sun yi ma hukunci da abubuwan da kake sakawa a shafukanka. Kamar yadda nake faɗa muku, ba sai ka yi abubuwan batsa ko kuma sai ka yi saba wa Allah za ka samu mabiya ba. Yanzu idan kuka ɗauki Young Alaja, yana da mabiya akalla 10.3 ko 10.5 na gani, mabiya mutum miliyan 10 da dubu 500 misali. So duk wani mutum da ka sani a arewa, daga lokacin da aka fara arewa zuwa yanzu, duk wasu 'yan hau da kuka sani a social media da wasu 'yan iska da suke social media da suke saka abubuwa da komai, babu wanda ya kai Young Alaja mabiya. Za ga an yi kala-kalan mutane, 'yan hau kala-kala, amma har yanzu ba su kai Young Alaja mabiya ba. Kuma abin da Young Alaja yake ba abin laifi yake yi ba. So shi yasa nake gaya muku, duk wani content creator kawai ka zauna ka yi tunani, sannu sannu ba ta hana zuwa, ka yi abin da ya kamata, abin da ko yau in mutuwa ka yi ba zai dame ka ba. Amma yanzu idan kuka ɗauki Young Alaja, ka je ka duba, ya fi manya-manyan celebrities a kudu. Kusan duk wani celebrity da ka sani a arewa da kudu ma Young Alaja ya fi su mabiya. Yana da mabiya mutum 10,000. Yanzu kamar misali in ka ɗauki Davido, ina ji mabiyansa ba su kai miliyan 10 ba. Su Don Jazzy, su waye, duk waɗannan mutanen da kuka sani. Amma me, idan ka duba content creators na arewa, yawanci in ka je shafukan za ka ta ganin abubuwan banza. To wannan shi ake nuna maka kan cewa idan ka kalli Young Alaja kuma za ka gane kan cewa ba sai ka sauka daga layi za ka samu mabiya ba. Duk lokacin da ka yi abu mai kyau, mutane za su bi ka. Kullum ina gaya mutane kan cewa kawai a dage a ta yin content. Ba matsala ba ne idan baka samun views da yawa, amma in dai aka ci gaba da tafiya za ka ga kayi nasara. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku yi min sharing zuwa mutanen da suke saka bidiyo ko kuma abubuwa da suka danganci batsa, ku yi tagging ɗinsu. Idan sun ga dama su canja, in suka ga kan cewa magana ta yi musu kuma ya kamata su canja salo su yi wani abin da ya kamata. Ba sai ka bar Allah za ka samu kuɗi ko kuma ka samu ɗaukaka ba. Na gode.